Ya bashi. Gwamna da Allah ya ba jiha gaba ɗaya mai kiyo ne, Allah ya bashi kiyon mutanen jihar sa ne, kuma in ya ƙare zai je gaban Allah ya fuskanci tambaya dangane da kiyon da Allah ya bashi. Kansila da Allah ya bashi gunduma, aka ce shine overseer wannan gundumar, to kiyo ne Allah ya bashi, kuma sai Allah ya tambaye shi wannan kiyo. Kar ka ɗauka kawai an baka jagoranci ne kawai na al'umma. Wallahi sai ka ƙare ka zo wurin Allah Rabbul Alamin ya tambaye ka ya ka gudanar da wannan matsayi da Allah ya baka. Haka nan ma mutumin da Allah ya ba mata, to kai makiyayi ne akan matar da Allah ya baka, kuma sai ya tsayar da kai a gabansa shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tambaye ka yadda ka gudanar wannan kiwo. Manzo Allah yake cewa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Sai yake cewa war rajulu ra'in ala ahli baitihi. Mutumin da Allah ya ba gida, to shi makiyayi ne akan ƴaƴan gidan da Allah ya bashi. Ƴaƴanka da Allah ya baka, Allah ya baka kiwo ne. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, kuma sai Allah ya tambaye ka wannan kiwon da Allah ya baka. Har annabi yake cewa wal mar'atu ra'iyatun ala ahli baitiha. Mace aure da Allah ya bata ƴaƴa a cikin gidanta, to ita ma mai kiwo ce, kuma sai Allah ya tambaye ta kiwon da Allah ya bata. Don haka ƴaƴa da Allah ya bata, maza da mata, dole ta yi ƙoƙarin iyawarta wajen kiyaye wato ainihin tarbiyyar wa'annan ƴaƴa da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya bata. Kamar yadda kai ma da uba sai ka kiyaye wa'annan haƙoƙi. Kar mu ɗauka Allah ya ba mu ƴaƴa ne kawai idan kan nemo su sai lokacin noma ne can ƙauye. Idan haka ya nemo ƴaƴansa, to lokacin noma ne ya kwaso su a mai noma, in sun ƙare kuma shi ke. To ba haka ne ba, ya ku iyaye maza da mata. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya cewa ku anfusakum, ku tsare kawunanku kuma ku tsare kawunan iyalanku daga wuta. Wannan wutar kuma Allah ya ba mu labari, duwatsu da mutane su ne ake hura wannan wutar. Ku dinga bibiya, ku yi taimakekeniya ya ku bayan Allah akan tsayar da wannan wajibi da Allah Ta'ala ɗora maka. Ka yi haƙuri tun da Allah ya riga ya baka 'ya'yan, ka tsaya ka yi haƙuri, ka kula da su, ka kula da ainihin tarbiyyarsu, ka kiyaye mutuncinsu. Ba kawai ainihin